Masu sauraro, barkamu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Mu Zagaye Duniya tare da ni Karibullahi Abdulhamid na Madobi daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Shiri ne da ya saba bitar muhimman labaran da suka faru a wannan mako. Wasu daga cikin labaran da shirin Mu Zagaye Duniya ya waiwaya sun hada da yadda sojojin Najeriya da 'yan banga suka fatattaki 'yan ta'addan Lakurawa waɗanda suka fara take-taken kawo tsaiko ga tsaron ƙasar. To za ku ji halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar tun bayan da gwamnatin mulkin soji ta rage farashin siminti a ƙasar. Burkina Faso ta kawo ƙarshen dokar taɓacin da ta sanya a yankin gabashin ƙasar. To za ku je da zababben shugaban Amurka Donald Trump suka gana da shugaba mai barin gado Joe Biden da ma yadda taron ƙasashen musulmi da Larabawa ya gudana. To bari mu fara da sha'anin tsaro a Najeriya, inda sojin ƙasar da 'yan banga suka fatattaki 'yan ta'adda na Lakurawa da suka fara ƙoƙarin kawo tsaiko ga tsaron ƙasar. Wannan ya biyo bayan wasu rahotanni da suka tabbatar da yadda aka yi arangama da Lakurawa a jihar Kebbi da ke arewacin ƙasar. Faruku Yabo ya aiko mana da rahoto a kai.
Wata kwakwaran majiya daga fadar gwamnatin jihar Kebbi ta tabbatar da cewa sojin Najeriya na fatattakar 'yan ta'addan Lakurawa da makon jiya suka yi mummunan lahani a garin Mera, abin da ya yi sanadin mutuwar mutane 17. Ɗaya daga cikin shugabannin al'umma da bai yarda in bayyana sunansa ba, ya ce yanzu haka soji na kan aiki.
Yanzu haka suna on operation cikin yankin yanzu da muke magana da kai. Abin farin ciki, ka shiga matsala an kawo ma ɗauki. Muna yaba ma hukuma ga nan gwargwadon hali.
Sojin na fatattakar Lakurawa ne tare da taimakon 'yan bangan Mera da tuni suka fara dawo da wasu daga cikin shanun da 'yan ta'addan suka sace.
Ƙaryan faɗa suka yi, ba su faɗa, in suna faɗa ga hanya. Eh?
Eh, mun ga wani bidiyo da aka ce 'yan banga sun kwato shanu a wurinsu. Da ku 'yan banga ɗin da sojojin kamar aikin tare ake yi?
Mahi yawa ma cikin motocin suka samu muna zuwa tare. Sun yi mu kayan faɗan da ya dace a ta can bagaran su, amma kuma muna taɓa da su gaskiya bakin gwargwado.
Ku kuma ku kuka san daji?
Mu kuma mun san dajin sosai wallahi.
Abdullahi Zuru na ɗaya daga cikin masu taimakawa gwamnan Kebbi akan harkokin yaɗa labarai, kuma ya ce aikin na soji ya fara tasiri.
Because da suka shiga daji, su wa'ancan suna cikin daji sun ji ɗuriyarsu, suka danna, su ma suka danna sai sun kamo su, sai ma har suka bar shanu waɗanda suka anshe. Saboda buƙatar gwamna ya kasance ba su samu dama ko sukunin kafa wani matsuguni a ɓangaren jihar Kebbi ba.
Lakurawa dai 'yan ta'adda ne ɗauki da muggan makamai. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To a Najeriya dai shugaban hukumar kula da gidajen gyaran hali na Suleja ya koka game da munin yanayin da gidajen gyaran hali ke ciki a ƙasar. Wannan dai ba shine karan farko da ake samun labarin munin yanayi da ɗauraru ke ciki a gidajen gyaran hali na Najeriya ba. Hauwa Haliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Da yake bayani a madadin shugaban hukumar, mataimakin kwantarolan na jihar Neja Ibrahim Ya'u, a wajen wani kwarya-kwaryen bikin karɓar bakuncin tawagar ƙungiyar lauyoyi ta Legal Aid wato LACON, bayan ziyarar da suka kai gidan gyaran hali na jihar don ganin halin da ɗauraru ke ciki. Da take jawabi, mataimakiyar daraktan yaɗa labarai na LACON Amaka Abai ta bayyana cewa mataimakin kwantarolan hukumar kula da gidan ajiya da gyaran hali ya ce kuɗaɗen da ake ba su yayi kaɗan wajen ciyar da fursunonin abinci mai kyau. A cewar ta, cunkoson ɗauraru a gidan yari na ƙara ta'azzara matsalar da suke fuskanta a gidajen yarin Najeriya. Kimanin fursunoni 32 da ke tsakanin shekaru 18 zuwa 35 da aka zanta da su yayin ziyarar sun bayyana cewa ana zargin su ne da aikata laifuka da suka haɗar da sata, cin amana, karkatar da kuɗaɗen jama'a da sauran ƙananan laifuka. Ko a shekarar 2023 da ta gabata sai da gwamnatin Najeriya ta yi wa fursunoni sama da 4,000 afuwa a wani yunkuri na rage yawansu a gidajen ajiya da gyaran hali na ƙasar.
To a yayin da hada-hadar kasuwanci ke karuwa a Najeriya daidai lokacin da ake tunkarar ƙarshen shekara, 'yan ƙasar na kokawa kan ƙarancin takardun kuɗi na naira da ake fuskanta cikin makonnin nan a wasu daga cikin jihohin ƙasar. Duk kuwa da cewa babban bankin ƙasar ya ce akwai sama da naira triliyan 3 da ke hannun jama'a. Khamis Sale ya haɗa mana rahoto a kai.
Mafi yawanci jihohin da ake fuskantar ƙarancin takardun kuɗin na Naira a Najeriya sun fito ne daga yankin arewacin ƙasar, wanda tun asali suka fi fifita hada-hadar kasuwancinsu ta hanyar amfani da kuɗi hannu.
To koya 'yan kasuwa ke ji da wannan matsalar ƙarancin takardun kuɗin na Naira?
A matsayina ɗan kasuwa, gaskiya wannan karanci da muke fama da shi na cash gaskiya ba ƙaramin ƙalubale ne ba da yake kawo mana naƙasu a harkar kasuwanmu.
To, da farko dai mu haƙiƙanin gaskiya a nan kasuwar Singa, so tari akwai wanda zai zo sayayya gurinka, to ba cash.
Rabila Abubakar daga nan kasuwar Kwana Dangora. Kamar yau ɗin nan ma gashi dai kaga a kasuwar muke, to kuma amma rashin cash din dole in ka zo sai dai ka jira in an kawo masu POS ka je ka karɓa. Sannan kuma problem din a kusan duk miliyan 1 sun caje ka 25,000.
Haya Husaini daga nan kasuwar Kaita, jihar Katsina. Wallahi yanzu gaba ɗaya mun zo kasuwar haka ma muna zaune ba abin da muke saboda ba cash.
A cewar Musa Lassan Mustapha, wani mai sana'ar POS a garin Maiduguri na jihar Borno, matsalar ta samo asali ne kan yadda ake zargin wasu kamfanoni da 'yan kasuwa na amfani da farin kuɗi wajen gudanar da cinikayya tsakaninsu da manoma a karkara.
Mutane yanzu sun gane cewa arziki yana kauye, sun ɗiba dukiyan sun je kauye suna siyan su matsara, su hatsi, su gyaɗa, su wake, wayansu har kifi za su siya. Abin da ya sa yanzu muke ƙarancin kashin.
Wannan matsala ta ƙarancin takardun kuɗin Naira dai da ke shafar hada-hadar kasuwanci ba yankin arewacin Najeriya kaɗai ta shafa ba, kamar yadda wani ɗan kasuwa a birnin Legas ya shaida mana.
It's affecting the business generally. Not only me, it made the business slow because businessman needs cash.
Yana shafa harkokin kasuwanci baki ɗaya, ba wai ni kaɗai ba, saboda kasuwanci na buƙatar farin kuɗi.
Because businessman needs cash.
Domin idan ɗan kasuwa ya ga farin kuɗi zai sai da hajarsa kuma ya je ya siyo.
When you see cash, it motivates him to sell and go and buy.
Musa Ibrahim, wani mai sana'ar POS ne a jihar Legas, ya ce yanzu sun dogara ne wajen samun kuɗin da suke gudanar da kasuwancinsu ta wajen 'yan kasuwa maimakon bankuna.
So da muna zuwa muna karɓa a wurin 'yan kasuwa ne, muna ba su wani abu ya ishe mu samu ingantacce a gurin mu. Amma in za mu dogara da banki, gaskiya highest ko da a ce ATM uku ne da kai ma, ba zai ishe ka kai harkar sana'arka ba.
To kowace irin illa ƙarancin takardun kuɗin Naira ke da shi ga fannin tattalin arziki? Dr. Abdullahi Abubakar Gwandu na Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta ƙasa da ke Kaduna ya mana tsokaci a kai.
Saboda haka rashin tsabar kuɗin nan yana kawo mummunan takura ga tattalin arzikin Najeriya, domin saye da sayarwa, cinikayya da kasuwanci da musanya da hulɗa, duk sai da kuɗi ake yin su, kuma tsabar kuɗin nan sun yi kaɗan. Saboda haka za ka ga cewa masana'antu da kamfuna ba sa cinikin irin cinikin da ya kamata su yi saboda babu tsabar kuɗi a hannun mutane. Wannan zai kawo ci baya ainun, zai kawo rauni mai yawa, kuma zai durƙusar da tattalin arziki.
Jihohin Bauchi da Kaduna da Kano da Kebbi da Taraba da wasu sassan babban birnin ƙasar Abuja ne dai matsalar tafi ƙamari. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.
To a jamhuriyar Nijar wasu ƙarin 'yan tawaye guda tara na ƙungiyar FPL ta Mahmud Salah, tsohon mai baiwa Bazoum Muhammad shawara, sun miƙa wuya ga hukumomin jihar Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar a ranar Litinin. A watan Agustan 2023 aka kafa ƙungiyar domin nuna adawa ga sojoji da suka ƙwace mulki a ƙasar. Sadiq Lawal Sanda, tsohon kakakin ƙungiyar ta FPL, ya yi ƙarin bayani akan dalilansu na ajiye makamai.
Kawai dan zancin da kakannin suka yi gaba ne kawai muka zo muka dawo. Baske mun jima cikin shi Muhammad Salaba yana mana siyasa ne da filosofi da sauransu ba ma. Ko da karatun bai nisa mun gane mutumin da ba da gaskiya, sai muka kawo kanmu kasa. Bindiga guda huɗu. Manyan bindigogi guda biyu da ƙananan guda biyu clash. Mu tara ne. Mun sun ba ko su suna tare su. Mun jima da muka bar su ma muka je muka hada kuɗin mu muka sai bindigogi, sauran bindigogi muka ba da su aka nadafa mana ba. Idan kasa dai ya kamata ya dawo nan Niger dai ya taimaka kamar shi. Paske in kama wani bauta wani kasa ba naka ba ne ba, ko Allah sai ya kama ka. Amma ƙasar ka Niger nan an kakanninka da kai ya kamata ka dawo gari kama gari bauta, Allah ya kaka da rahama. A mu ba mu kuma da Allah da Annabi. Gaskiya dan mu bar zumunci yadda kakannin suka baro da kakannin kakannin mu ba, dan zumunci da kawai.
A nan kuma wani sabon bincike da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi, ta ce ana amfani da motoci masu silke da makamai na Faransa a fagen daga a ƙasar Sudan. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
A wannan sabon rahoto da ƙungiyar Amnesty International ta fitar ya nuna karara ta yadda matakin amfani da waɗannan makamai da fasahohi a fagen daga ya saba wa takunkumin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kakaba wa yankin na Darfur. A cikin wani takaitaccen bayani da ƙungiyar ta fitar a farkon wannan shekara, Ta gano wasu motocin yaƙi masu silke a sassa daban-daban da aka kera a ƙasar Faransa a ƙasar ta Sudan, wanda kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta taimaka wa dakarun sa kai da su. Wani sabon bincike ya nuna cewa waɗannan motocin silke da dakarun sa kai na RSF ke amfani da su na daga cikin jerin kayayyakin yaƙi mallakin Faransa da aka kera haɗaɗɗiyar Daular Larabawa daga wani kamfani mai suna Edge Group. A cikin hotuna da aka watsa a shafukan sada zumunta kuma Amnesty International ta tabbatar da su, sojojin Sudan sun samu nasarar lalata wasu da dama bayan da suka kwato tarin wasu daga cikinsu. Agnes Callamard, sakataren janar na Amnesty International, ta jaddada cewa bincikensu ya nuna masa cewa dakarun sa kai na RSF na amfani da waɗannan makamai da aka kera ƙasar Faransa da kuma haɗaɗɗen Larabawa ke taimakawa dakarun sa kai da su.
To zababben shugaban Amurka Donald Trump da abokin hamayyarsa a siyasance shugaba Joe Biden mai barin gado sun gana a fadar White House a karan farko tun bayan fitar sakamakon zaɓen shugaban ƙasar, inda dukkaninsu suka sha alwashin tabbatar da miƙa mulki a watan Janairu ba tare da wata matsala ba. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Shugabannin biyu sun zauna kusa da juna a gaban garwashin wuta mai ruruwa a cikin ofishin shugaban ƙasa. Wani yanayi da ke alamta kwanciyar hankali amma kunshe da tankiya da ke tsakanin su. Biden ya marabci Trump da sake dawowa fadar White House, inda ya kuma taya shi murnar lashe zaɓen shugaban ƙasa da ya gudana a ƙasar kwanan nan, yana mai shan alwashin miƙa mulki ba tare da mishkila ba. A yayin da yake mayar da martani, zababben shugaban ƙasa Trump mai shekaru 78 ya ce:
Siyasa aba ce mai wahala da ɗimbin ƙalubale. Sau da dama fage ne mara daɗi. Amma yau ya kasance fage mai armashi, kuma ina godiya saboda haka sosai.
Biden mai shekaru 81 ya doke Trump a zaɓen shekarar 2020, amma kuma ya janye daga takarar shugaban ƙasa a wannan shekarar biyo bayan rashin katabus a muhawarar 'yan takarar shugabancin ƙasa, ya kuma mika wa mataimakiyarsa Kamala Harris takarar. Ba a baiwa manema labarai damar yin koda tambaya guda ba a yayin ganawar jagororin biyu saboda an tura su waje duk da tambayoyin da suka yi ta jefawa.
To shugabannin ƙasashen Larabawa da na Musulmi sun gudanar da taro a Riyadh, babban birnin Saudiya, don tattauna batun da ya shafi rikicin Gabas ta Tsakiya da kuma yadda za a cimma tsagaita wuta a zirin Gaza. To shin ko wannan taro zai cimma wannan buri nasa? Duba da cewa an tashi ba kare bin damo a wanda ya gudana a shekarar da ta gabata? Tambayar kenan da muka wa Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin dangantakar ƙasa da ƙasa da ke kwalejin kimiyya da fasaha ta Kaduna a Najeriya.
Mutane suna dibawa cewa bara an samu matsala wajen batun issue na cewa an zauna amma babu abin da aka aiwatar. Maimakon ma a ce aiwatar da wani abu, sai aka riƙa samun cece kuce tsakanin juna, wanda ya kasance an watse ba abin da aka samu. So bana dai ana tunanin shigowa shugaba Trump zai iya kawo tasiri wajen samun sauƙi wajen wannan taron. Misali, an san shugaba Mohammed bin Salman, MBS kenan, mutum ne amini ne ga shugaba Trump, so kila zai iya amfani da damar cewa shi mutumin sa ne, kuma ya samu ƙoƙari wajen magana da shi har a iya samun sauƙi. So kaga abin daga ƙarshe ya koma kan shugabanni kenan, wanda inda gaske suke za su iya samun sauƙi a wajen aiwatar da wannan abin.
To dangane da wannan taro na shugabannin ƙasashen Musulmi da kuma Larabawa, editan sashen Hausa na RFI Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da ambasada Abubakar Cika, tsohon jakadan Najeriya a Iran, kuma ga yadda tattaunawar tasu ta gudana.
To ambasada Abubakar Cika, me zaka ce akan taron kansa?
Wannan taro ba ƙaramin tasiri ya yi ba, har dai bisa ga abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya game da matsalar Isra'ila da Palestinian da kuma musulmi na duniya baki ɗaya. A koyaushe ƙasashen Larabawa da kuma OIC, ƙungiyar da ta ta haɗa ƙasashen musulmai gaba ɗaya, suna yunƙuri saboda su kai ga matsaya ta a yi magana ɗaya. To alhamdulillahi, wannan na biyu ya tasiri ƙwarai da gaske, har dai kalaman da shi shugaban ƙasar Najeriya ya yi, wanda ya zan ba a taɓa samun shugaba ba wanda ya zan ya yi wani irin wannan kalami na kiran ya kamata ya zan a yi recognizing ɗin Palestinian, a yi two state solution. Sannan na biyu kuma, shi shugaban ƙasar Najeriya, irin waɗannan abubuwa waɗanda daidai ne shugabannin ƙasashe irin namu su ɗore. Don kasan tun farkon wannan faɗan da ake yi, Najeriya ba ta dai hito ta yi kakkauran bayani ba irin abin da aka tunani ta yi bisa ga abokiyar zaman mu abin take har dai irin South Africa.
Don South Africa tun lokacin da wannan abu ya faru tun bara ta yi ruwa ta yi tsaki, tana kira ga ƙasashen duniya da ƙasashen America da a takaita wuta, har ta kai fagen ta kai complain nata a ICC.
Na'am.
Babu wanda ke yadda ya ɗora ganin irin kisan kyashi da aka yi ma mutane, har dai mata da ƙananan yara.
Daga cikin matsayin da taron ya cimma shine a fitar da Isra'ila daga Majalisar Ɗinkin Duniya da duk hukumomin da suke ƙarƙashinta.
Tun ba yau ba daidai a yi haka. Waton ba shi yiwuwa a ce kana ɗan jam'iyya ko ɗan ƙungiya za a ce kuma baka bin umarnin da ya zan wannan majalisa ke bi. A Majalisar Ɗinkin Duniya dai majalisa ce wadda ya zan ta ƙunshi kowace ƙasa ta duniya. Don haka ba ɗaya ba biyu ba uku ba huɗu ba kai ba a san iyaka, babu ƙasa ta duniya wadda ya zan abba ta bin umarnin Majalisar Ɗinkin Duniya kamar Isra'ila. Ita ɗaya a ƙasa ta duniya wadda ya zan ba ta jin magana. To shin duk wanda bai jin magana, to ya kamata ba now ya zan ita hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kai wani matsayi ta hukunta ta duk ko goyon bayan da Amerika ka bata.
A taƙaice kana goyon bayan matakin da suka ɗauka kin?
A ƙwarai da gaske, ai ba ni ba, duk wanda ya san abin da ya kai wanda ka son zama lafiya a cikin duniya abin da ka faruwa. To bisa gaskiya kowa zai yi goyon bayan wannan abin.
Ana iya cewa wannan taro ya yi matuƙar tasiri wajen buɗe wata ƙofa da za a iya cewa watakila a samu hanyar kawo ƙarshen waɗannan matsaloli na Gabas ta Tsakiya.
Ai na ɗaya dai inda an kai shi da wanda ya yi shi, an dai shi ne a Riyadh, ƙasa ce wadda ya zan duk musulman duniya suna ɗiban ita a shugaba Karimu. Na biyu da shi shugaba Yarima Salman ya jagorance shi, wanda ya zan mahi yawanci mutane da yawa sun ɗauke shi mutum ne wanda ya san duk abin da a ra'ayin ƙasashen yamma shine a ra'ayi. Don haka wannan abu an yi shi cikin lokacin da ya zan daidai a yi shi, kuma ya zan matashiya ce da kuma abin tuni ne ga shi shugaba ɗin zai zo ya shi ragaman mulkin Amerika.
To ambasada Abubakar Cika, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu.
Na gode ƙwarai gaske, Alhaji Bashir.
To an buɗe taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan sauyin yanayi na COP29 a Azerbaijan, wanda ke a matsayin irinsa na farko da zai gudana bayan nasarar Donald Trump a zaɓen Amurka. Cike da fargabar yiwuwar ya janye ƙasar shi daga ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da ɗumamar yanayi. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Fiye da wakilcin ƙasashe 70 da kungiyoyi baya ga 'yan fafutukar yaƙi da matsalar ɗumamar yanayi ne yanzu haka suka halara a birnin Baku, fadar gwamnatin Azerbaijan, don halartar taron na COP29. Ana sa ran taron ya mayar da hankali kan barazanar da ke tunkaro duniya bayan hasashen masana da ke gargaɗin cewa ana tunkarar wani yanayi da ka iya zama mafi ƙololuwar zafi da duniya za ta fuskanta. Taron na birnin Baku zai ja hankalin ƙasashe don ci gaba da kasancewa a dunkule wajen tunkarar manufofin da ake fatan cimmawa duk da matsalar da ka iya kunno kai daga zababben shugaban Amurka Donald Trump. Tuni dai zababben shugaban ya sha alwashin fitar da ƙasar shi daga yarjejeniyar yanayi ta birnin Paris wadda ke da nufin rage tiriri mai guba da ke haddasa ɗumamar yanayi musamman daga ƙasashe masu manyan masana'antu. Shugaban hukumar yaƙi da ɗumamar yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya Simon Stiell ya ce lokaci yayi da ya kamata haɗakarsa ta yi aiki don tunkarar duk wata barazana da ka iya fitowa daga Donald Trump na Amurka.
To da haka shirin Mu Zagaye Duniya ke naɗe tabarmarsa. A madadin editan sashen Hausa na Radio France International Bashir Ibrahim Idris. A madadin editan sashen Hausa na RFI Bashir Ibrahim Idris da kafatanin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI. Karibin Lahi Abdulhamid na Madobi nake cewa mu kasance lafiya.